Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ya tara mu a wannan waje mai albarka, a cikin wannan gari mai alfarma, saboda wannan wata mai daraja, watan da a cikinsa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya mana babbar kyauta, aka haifi shugaban farko da ƙarshe, shugaban annabawa da mursalai, shugaban sama da ƙasa, mai suna Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Wannan duk kaga ya zo nan, ƙaunar manzon Allah ce ta haɗa mu. Allah ya saka da alkhairi. To an san ma'aiki yana da faɗi, yana da tsawo, yana da zurfi, gashi sabo ne fil mai daɗin ji. In ana faɗar manzon Allah ba a gajiya da faɗarsa, kuma kunne baya daina ji, mai farin ciki baya yanke farin cikinsa. In bar da manzon Allah ba wanda za ka yi ta faɗa ana jin daɗinsa sai an ƙosa da shi, amma sai annabi. To duk da ba a kawo alƙiblar da za a yi magana a kai ba, ɗauke-ɗauke za a yi, ko daga kan Hashim za a datso? To shi ne, daga ina ya kamata a datso? Na'am. To, ba mu ɗauko daga kan Hashim. In an so, ɗauke-ɗauken? Allah ya gafarta wala. Gaskiya ne. A ji can, a ji can ba? To, a yanke Hashim kenan. To, idan mun duba za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammadu duniya lokacin da wannan duniya take makauniya, gurguwa, kuturwa, ba ta ji, ba ta gani. Shekara 550 a wata ruwaya, shekara 570 tafiyar Annabi Isa ɗan Maryam kan wannan dutse. Allah bai aiko da annabi duniya ba har izuwa zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan Allah da ya tashi ya aiko ma'aiki wani gari na Makka. Garin nan na Makka, Annabi ya samu mutanen Makka kamar dabbobin daji, daƙiƙai, jahilai, kidahumai, marasa fahimta. Saboda me? Ba su da annabi, ba a taɓa haihuwar annabi ɗan Makka ba, a ce yau ga annabi ɗan Makka, babu. Ba su kuma da littafi. Duk annabawan da ka ji an faɗa Yahudawa ne da Nasara. Zallan tatacce ɗan Makka ƙwal Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan ta sa wani babban Bayahude, ina daga cikin malaman ahalil kitabi, izo ike tambayar ma'aiki cewa annabawa nawa ne? Manzan Allah ce 124,000. Mursalai fa? Ice 313. Na annaba nawa ne a Ƙur'anin ka? Ice 25. To akwai Larabawa a cikin annabawa? Manzan Allah ya ce akwai. Ɗan Salami ice ku nawa ne? Yace mu bakwai ne. Za ka gaya mun ko? Annabi ce zan gaya ma. Dawa dawaye? Yace akwai Annabi Ibrahim wa Ismail wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Yace mu kenan annabawa Laraba mu bakwai. To annabawan nan Laraba guda bakwai ba ɗan Maka. In na ce Annabi Ibrahim, za ka ce an haife shi a Damashka, a cikin wata alƙarya da ake ce mata Biraddatin, a cikin kogon dutse. Idawo Kan'ana ya rayuwarsa. In na ce ɗansa Annabi Ismail, za ka ce an haife shi a Wadi Saba'u. Allah ya ce a ɗauko Ismail da mahaifiyarsa Hajara akan abin da ya faru da kishiyarta Saratu. A kasu dajin Maka ajiye, ba gida ko ƙwaya ɗaya, daga bishiyoyi sai duwatsu, aka Annabi Ismail da mahaifiyarsa aka ajiye su a nan. Kaga a ina aka haife shi? Wadi Saba'u. Shi zai zo ya kafa maka Annabi Ismail, amma ba ɗan nan ba ne. To abin da nake so in ɗauka a nan shine, Annabi alaihi salatu wassalam shi kaɗai ne ɗan Maka. Wannan ta sa da aka aiko ma'aiki cikin Maka, izo itar da cikin Ka'aba gunki 360. Can haka akwai Lata, nan akwai Uzza, can akwai Manata, bakin Ka'aba akwai Hubal. Ake so a kakkaɓe wa'annan abubuwan gaba ɗaya a kafa la ilaha illallah. To kaga Annabi da izo Maka ikalli yanayin su gaba ɗaya, i fahimci cewa to wannan gari za a yi rigima da mutanen garin nan ƙwarai da gaske, domin abin da suka fi sani gunki, tunaninsu gaba ɗaya akan gunki yake. To saboda an ce za a ɗauke-ɗauke, shi sa na ce ba in tura duk waɗannan abubuwa. A ma'aiki da Allah ya aiko shi Maka, ya samu Amr bin Hisham, wanda aka fi sani da Aba Jahal. Akwai Utubatu ɗan Rabi'a, Akwai Asi ɗan Wa'ili, akwai Umayyatu ɗan Halfin, akwai Ibn Qami'a, akwai Uqubatu ibn Abi Mu'aidin, akwai Shaibatu, akwai Abdullahi, akwai Shajjaru. Wa'annan tatattun kafiran Maka ne, wanda duk wa'annan an kashe su a kafirci ma ba wanda ya karɓi la ilaha illallah a cikin su. To sun tambaye manzon Allah sama ta tsage, ta tsage. Sun tambaye shi dutsen Maka idare, ya dare. Sun tambaye shi tsakiyar Maka ta fashe, ta fashe. Sun tambaye shi Ka'aba ta motsi, ta motsi. Sun ce a kira wata, ya kira wata, ya tsage. Sun ce rana ta zo, ta zo. Duk wannan bai musu ba. Sai suka ce duk tsafi ne, mu bar cikin Maka mu tafi Sham ko Najarana ko Haibara ko Banu Quraiza ko Banu Nadiri ko Banu Qainuqa. A waɗannan ahlul kitabu ne, suna da littafin Injila da Attaura a hannunsu. Mu je mu samo su, su zo da ilimi su ƙure shi, domin shi duk Maka ba mu san malaminsa ba. Dama shi manzo Allah bai da malami ai. Amma duk ilimin ka in ka zo gabansa mai sunan ka jahili. Duk irin ilimin da kake da shi, wallahi ka zo gaban manzo Allah sunan ka mai tata a jahilin ma tatacce. To a ƙarshe suka fita wajen Maka suna neman malamai, a je nan, a je nan. Sai suka je Busura, sai suka tadda taro zai biyun nan ko ukun nan. Suka tadda wani mutum ƙato kan game mai ƙaƙƙarfa a tsakiya. An tara mutum 40, ga dukiya an ajiye. An ce, ya ku jama'a, wannan mutum na tsaye, wannan duk ika da shi, wa'annan kuɗin da aka tara nasa ne. Ice to ba na faɗa da mutum uku ko 10 ko 20, sai 40 aka tara su. A gaban wa'annan mutanen Makka sun to neman malami, sai ga wannan ƙwaya ɗaya duk ya bubbuge mutum 40. Sai Abu Jahal ce, kun ga mu ban malami, ga malami ma kawai. Wannan ƙaƙƙarfan malami ne, a ɗauke shi a kai shi Maka. Yana gama suka ce, malam zo, ya sunanka? Yace sunana Ibn Rukana. Suka ce to akwai ɗan wannan, suka nuna Aba Lahabin na cikin tabbat ya da wannan Allah ya tsine masa. Kaga wannan ɗansa ne, ya zo ya ce mana annabi ne, mu kuma zargin da muke yi, ya bar cikin garin Maka ya tafi can daji, aljani ya duro masa, ya fito ya dawo cikin gari ya ce annabi ne. Akan wannan muke rigima da shi. Amma za mu je da kai, idan ka ka da shi za mu ce ka ka da ya ka, in ka ka da shi ka ka da ubangijin Ka'aba, ka ka da annabtarsa. In yi ka da kai, ya ka da Lata da Uzza da Hubal, sai mu tattara mu ajiye su a bishi. Sai ce to mutum ne? Suka ce mutum ne, ga ma babansa. Yace to in dai mutum ne ku je, na gama da annabtarsa, na gama da ubangijin Ka'aba, ku je ina zuwa. Shikenan Abu Jahal aka zo Maka. Iye kuwa aka yi taro gabar da yamma, kudu da arewa, dutsen Abaka sun tab ba masa ya tsinke, duk irin su Banu Sulaimin, mutanen Juhfa, Usfahan, Najadu, ina duk aka taru. Abu Jahal ileko igaba gidan Hashim, sai itura Asi ɗan Wa'ili ce ka je ka kira min Abu Talib, ko shi ko Hamza ko Abbas. Wa'annan yayyan Abdullahi ne, mahaifi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Aka je aka kira Abu Talib, izo filin. Ya aka yi na ga taro? Eh, wannan ɗanka a kansa aka yi taron, yau ne za a ba annabtarsa, yau ne kuma za a rushe ta. Ice to haka aka yi? Suka ce ce to shikenan. Can sai ga yaran Ibn Rukana sun zo garin, aka tare su, yana ina? Shi ma gashi nan. Ba daɗewa sai gashi ya zo, aka tare shi, ana garaya, ana goge, ana molo, ana kaɗe-kaɗe, ana shaye-shaye, yau annabta ta ƙare. Yana zuwa Ibn Rukana ya ce ina wannan aka yi taron dan shi? Aka ce ai yana gida. Abu Ɗalib, ɗan nan naka muke so ka kirawo. Ita shi da kansa ije ya ce ina Hamza? Gani ce haka. Ina Makamu? Gani haka. Ina Hujulu? Gani haka. Ina Haris? Gani haka. Ina Mugiratu? Gani haka. Ina Abbas? Gani haka. Itarkato wa'annan yayyan Abdullahi ne, mahaifin ma'aiki, babansu ɗaya Abdulmutallib. Suka je gunsa suka ce to kaga annabtan nan taka gaskiya ce ko? Yace ya ko iyaye na, gaskiya ne. To Maka ta cika, kai ake jira, sai ka je abin da suka yi maka, mu dai ba za mu bari a dake ka ba, ba duka. Abu Ɗalib ice in ka ga an dake ka sai in ba da rai, amma mutukar ina da rai ba mai iya taɓa jikinka. Suka taru a gu ɗaya, sai ga Abu Ɗalib ito a guje da wata ƙato bishiya ta yi 20 ɗin wannan, idiro daga doki, irin gumeta, i fizge ta, i jefar da ita gu ɗaya. Sai ce ga ɗan nan na ina zuwa. Sai aka ce wannan sadauki ne, kan taɓa ɗansa in ya zo. Dan yanda yau bishiyar nan duk wannan irke magana ta ƙare. Kuma ka san sai dai algado ye, mahaifin sai dai al ne, shi ma Aliyun gado a gunsa ai. Manzo Allah izo A lokacin musulmi na duniya gaba ɗaya na Maka su 40 ne, ga manzan Allah a cikinsu, yana ƙyalli ina sheƙi kamar wata, sun kewaye shi kamar taurari. Suka to wajen suka tsaya, suna zuwa gun suka tsaya. Ibn Rukana ya fito, yace wannan ne? Aka ce eh. Yace gaskiya ne. Ya ku mutanen Makka, akwai mahaukacin raƙumi a garin nan? Abajahal yace eh akwai. Yace a kawan. Aka je shingen Abajahal aka ɗauko mahaukacin raƙumi, aka riko aka lassa. Daga baya an ɗaure shi yana tsalle ina kuka. Ana zuwa gun Ibn Rukana ikama leɓen sai ce duk ku gafara nan. Aka kauce, ya riƙe wannan raƙumi, i goya shi a baya, i fyaɗa shi da ƙasa a gaban mutanen Makka. Ga manzo Allah tsaye, shi dai kawai ya zira ido yana kallo haka. Ice a bani mashi, aka bashi, i soke shi, i feɗe shi, i ture naman, ya ɗau fatar, ice ku ban talli, kamar in ce ban karkashi ko kuɓewa dan yauƙi ko kuka. Aka ɗauka aka bashi, ya kwaɓa, yi watsa akan dutse. Ya ɗauki fata i shimfiɗa, ice ina son samarin Maka ƙarfafa mutum 40 ko sama da haka, zan hau kan wannan fata, in aka zame ni to wannan annabin zai kada ni, in ba a zame ni ba to zan kada annabta yau. Ya hau kan ya tsaya, ice a ja. Samari suka to gaba ɗaya, wannan ija wani ma da mugunta, ko motsi bai ba sai tsintsinkewa fatar te. Annabi na kallonsa, sahabbai ga sun yi layi, sai ya sako, yana sakkowa sai Abaja ya ce to ya ɗan wajen Abdallah, annabin Qurayshawa fannin Hashim, wannan mutum da ka gani sunansa Ibnu Rukana, duk duniya yanzu ya gagare ta, kai ma ka gagari duniya a annabta. To yau idan ka ka da shi, ka ka da Lata da Uzza da Hubal, kuma sai mu tattara gaba ɗaya mu ajiye su, ƙarya ne, sai mu bi ka. Amma idan ya ka da kai, ya ka da ubangijin ɗakin can, sannan ya ka da annabtarka. Saboda haka za a yi kokowa da kai da shi. Annabi ce ai ba na kokowa, ai mata su suke kokowa, ni idan yi zan yi yaƙi zan da mashi da kibiya da takobi. Abaja ce ai yau lalle ko baka iya ba yau za ka yi ta. Suna cikin wannan sai ga mala'ika Jibril ya dira a duniya, a duniya ɗin a Maka, Maka ɗin gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ma'aiki, Allah ya ce yana gaida kai, yana gaida kai, yana gaida kai. Bayan haka Allah ya rantse da zatinsa da ruhinka, da za a tattara ƙarfin mutanen duniya da ƙarfin duwatsun duniya da ƙarfin bishiyoyin duniya da ƙarfin aljanun duniya da ƙarfin mala'ikun duniya da ƙarfin iska ta duniya da ƙarfin duwatsu da ƙasa ta duniya, a tattara gaba ɗaya a bai Ibn Rukana, a ce duk duniya ba mai ƙarfinsa. Allah ya ce ya rantse da zatinsa da ruhinka, in ka riƙe shi ka kada shi daga gun ma bai sai motsa ba. Kuma Allah ya ce a gaya maka a duk duniya yanzu ba abu mai ƙarfinka, kai a sama ma ba mai ƙarfinka. Ai daga jin wannan manzo Allah ce shukuran shukuran. Sahabbai suka ce ya ce Allah ya karɓi lamarinsa. Ibn Rukana ya ce na ubangiji na ya ce mai kokowa da kai. Kaga da yana da rabo sai ce a to na janye, ya haƙuri, an fi ƙarfi na, an ce Allah ya ce ai kokowa, ai magana ta ƙare. Sai ce to jama'a ba da fili, aka buɗa. Annabi yana tsaye ga Ibn Rukana. Ibn Rukana ya ce a bai sanho, aka bashi, izazzage, ya ɗauki guru ya ɗaura, isa na wuya, isa kambu, isa na ƙafa, duk ya ɗaɗɗaura wasu abubuwa, ya kawo wani abubuwansa na tsafi iyayyarfa. Sannan ya fito ce da manzon Allah shirya. Manzon Allah ba komai a jikinsa daga mayafi haka sai takalmi irin na kaban nan yayi ƙaba ba ma iji kashi a ruwa yayi laushi isa a kafarsa. Yana tsaye, ka shirya, ice me ake? Ai na gama shiri na, inda Allah ya ce zan kada kai wata magana ce kuma, ai magana ta ƙare. Ya kuke in za ku yi kokowa? Ice haka nake yi, kowa ya riƙe inda yake so. Sai ya ce to yau kuma yanda kake wa mutane ni Muhammadu haka zan maka, ka kama inda kake so. Sai ya ce da gaske kake? Sai annabi ce wannan harshen bai taɓa ƙarya ba, zuciya kuma tana gazgata abin da ya faɗa. Ai abin da na gaya ma haka yake. Sai ce to shikenan. Ki fito fili annabi da ya haka. Su sai da Abubakar suka ce wallahi sai da muka kyallin farin hammatan manzan Allah. Ya ɗaga ice kama. Ibn Rukana izo ba manzan Allah ya riƙe haka. Abajal sai haka ike ma wai sauri ka da annabi, ashe rungumar da ishi ya san abin da ya rungumo kansa. Ya runguma ya shiru, ashe yana jin wani abin a jikinsa. Abajal ba sai an go sarkin kokowa duniya gashi a jikin annabi, sai ga yana dan gyangyaɗi haka. Aka ce a'a, ya kai da zaka kada mutum a filin kokowa ka rinka gyangyaɗi, ka gama tsafe tsafanka da komai. Annabi ce Ibn Rukana ka da ni shiru, ka da ni shiru.
Ice to kuna ji ya kasa, ni ba an ka da shi. Annabi sun kuya ta ƙasan ƙafarsa, ya riƙe ƙafar Ibn Rukana, yana riƙewa sai ya saki annabi. Annabi iz yawo shi haka, ya ɗaga shi kamar tsinke. Sabai suka to suna munna, sake shi ta kaya, sake shi ya ma'aiki, sake shi. To shi ko manzon Allah, idan ka ɗauki al'adarsa da ɗabi'arsa, za ka zauna lafiya da kowa. Ba a yi masa shari irama shari, bai taɓa yi ba. Kaga dai fitowa aka yi a kunyata shi, amma kuma ana cewa isa ko mutumin nan taka, bai yi ba wallahi. Sai tallafo shi a hankali, sai zaunar da shi ƙasa. Yana zaunar da shi ce Aba Jahal ice na'am, ice to ga Lata, ga Uzza, ga Hubal, Allahu a'ala, ga Muhammadu a tsaye. Yaya imaninku da Allah? Kun ce in dai na ka da wannan, na ka da wa'annan. Sai Aba Jahal izo ce kai Ibnu Rukana, ka gagari duniya, yaro ƙarami matashi igagare ka. Sai ce haba Aba Jahal, na ce muku mutum ne, kun ce mutum ne, wannan ba mutum bane. Kaji yanda manzon Allah yake. Su da kansu, shi da kansa ice ya rantse musu da duk abin da suke bauta, wannan ba mutum bane. Da na riƙe shi daskarewa ya, mayafinsa ma baya motsawa. Tashi tashi ku sake tashi, yayin kura ashe kuma ƙasa ta riƙe duwawunsa kam. A dama ba Allah ya faɗa ba, Jibril ya zo ya gaya masu, wallahi in ka kada shi ma bai sai tashi daga wannan wajen ba. A ƙarshe yayi yayi imotsa ba magana, sai ji ma zai tsatsage. To daga nan manzo Allah isa masu imani mutum 300 a wannan taron, wanda suka yarda da Allah shi annabin Allah ne. Saboda wannan da ikayar fitacce ne a duniya. Annabi ija tawagarsa, sa Aba Jahal suna tsaye suna ta nuna ma cewar itashi ina magana ta ƙare. Annabi ya tafi da masu imani. Dama abin da ake buƙata idan ya zo nuna wani abu, a samu baƙin musulmi su shigo addinin musulunci. Dama abin da ake buƙata kenan. Su 40 suka zo, suka koma su 340. Kaga yaya addini ya fara yaɗuwa a Maka. Ta wace hanya? Dama shi annabi ya fi so su rinka yi ma irin wannan, dan duk sadda aka yi sai an samu sababbin masu imani. To a ƙarshe manzo Allah ya tafi, Ibn Rukana ina zaune, wa'annan sauran kafirai suka kewaye shi. To ya za a yi? Ce a kirawa ne irin masu ɗibbin nan, wannan izo ya ma hayaƙi, wannan izo iyarfa masa, wannan izo shiru. Da an ce ta yi sai ce ai abun ne a gun ne abun yake. To a ƙarshe wallahi a nan yi kwana. Asuba ta suka fito, ya ice har yanzu suka sai ce abin da nake so da ku, wannan mutum da ika da ni duk cikin ku ba mai iya tashi na daga nan sai shi, amma ku tura a kiransa. Aba Jahal ce mu ba za mu wulaƙanta kanmu ba, mu je mu ce wai imana alfarma. Ice a'a ba ku ba, ku ku laɓe, ku tura ni ku ce izo in ji ni, in ba da kaina, in wulaƙanta kaina, itashe ni in tafiya ta garinmu. Shi bukatarsa kenan. To kaji inda manzon Allah yake. Haka suka yi, aka tura Asi dan Wa'ili, izo ya tadda manzon Allah, ya ma'aikin Allah, fannin Quraishawa gidan Hashim, ka san haka suke ce masu. Ice ya aka yi mutumin nan da ka tun jiya fa yana nan a wajen, amma ce ka taimaka ka je. Ice amma ba ku kyauta ba, ga sanyi ga iska, da kun zo tun a lokacin ai da an tashe shi, ku je ina zuwa. Sabbai suka ce ya ma'aikin Allah, ka rabu da mutumin nan. Sai ce zuciyata da taku da bambanci, so nake Allah i ganar da shi wane ne ni, ibi nuna ma aljanna. Kullun shi burin manzon Allah kenan. Shikenan manzon Allah ya tashi kuwa, sabon ba sa so, shi kuma akwai abin da yake a ransa. In shige gaba suka bi shi, ana zuwa, Ibnu Rukana, eh ka yadda ni annabin Allah ne, Allah ɗaya ne, in ganar da kai. Sai ce to ai garinmu ma ba a san na zo nan ba, yanzu in na je musu da irin wannan addinin rigima za mu yi da su. Sai annabi ce to da kai Ibnu Rukana, garinku ba sani ba, ka zo garin annabin Allah dan ka ba da ni a cikin gari na a ce ni ba annabi ba ne, to in ba za ka yadda da Allah ba ka ga tafiyata. Yace ya Muhammadu tsaya ka ji, wa'ancan su Aba Jahal sun ce da ni idan aka yi ma sharri ba ka rama sharri alhairi kake, to ina so in ci arzikin alhairin nan naka yau. Annabi ce gaskiya ne, ƙasa sake shi. Ƙasa sai ta sake shi, ita shi kaɗa jikinsa ikan lugun iga ba inda ƙasa ta riƙe shi. Sai ya gunsa Aba Jahal, manzo Allah ya juya ina tafiya, ina juyawa Aba Jahal ɗin nan me zai yi? Sai ce kaga ga doki ya ba da baya ga can, tafi a guje a guje ka warce shi. Sai ce Aba Jahal hau dokin ka gwada jikinsa, je ka gani, ka je inda jikin nasa yake.
Firgita ka ice ba firgita ne da shi ba, ni na sanya ban taɓa riƙe mutum na ji jiki irin na wancan ba tun da nake. To a ƙarshe kamar i karkata i karɓa addini, bai karɓa addinin musulunci ba, amma an samu masu imani. Shi sa al'umma na yanzu, wannan halin da muke ciki, mu gode wa Allah, mun wa annabi kyakkyawar fahimta, mu nema kyakkyawar soyayya. Kuma ina yawan faɗa, duk abin da ka sa a gaba dan Allah, Allah zai taimake ka. Yanzu nan a ce kowa dan manzan Allah yake ana, yaya Allah zai kalli wannan wajen? Shi kansa Annabi Muhammad ina nan wajen, yana nan wajen, ba ma raba ɗaya biyu wallahi. To Allah gafarta malam, duk inda aka yi fitina a duniya shaidan ne. Ya kai yadda shaidan yana zuwa gun fitina, ba ke da manzan Allah ina zuwa gun alheri ba? Ko ba haka ba ne? Haka Allah ya gaya, duk inda fitina ta faru a gun ko menene, shaidan ne. Yanzu yana America, yana Ingila, ina Rasha, ina Niger, ina ina ne, ina Najeriya, shiwa shaidan din. Kuma gashi kafiri ne, fitinanne ne, dan iska ne. To yaya kuma Annabi Muhammadu? Ai kamata ya ma mutum yayi wa kansa shari'a, yayi wa kansa hukunci. To wannan tana ɗaya daga cikin mu'ujiza ta Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan wannan, wa'annan su Aba Jahal jin kunya wannan abu da suka yi, sai suka rarraba cikin gari, su je nan su yi surutu, su je nan su mun ji yayi ai abin da ya ka da shi shan mata sai ka ji shan mata sai mutumin da ya ka da shi kwana uku, kwana ɗaya a wajen a zaune, dole sai shine izo. To wani shan mace kuma ake buƙata? To wannan ta sa suka je suka yi kulle kulle, suka dawo. Su Utubatu ɗan Rabi'a ɗin nan, su Aba Jahal, su ne dama kafiran da ake fafata da su. Suka zo suka samu Abu Sufyanu, suka ce, to kai kana sarki, me zaka ce? Ice a ni ban yarda da shi ba, ban yarda kuma da annabi ba ne, kuma rigimar tana nan, so nake ku gama taku, ku ƙanana ne, ni in na karɓi rigimar magana ta ƙare. Aba Jahal ice ku zo mu tafi. Aka je ƙofar gidan Aba Jahal aka zauna. Ana zama sai ce da Utubatu ɗan Rabi'a, ya kuke ganin zami masa? Mu ɗauki duwatsu mu je mu man rajamu, mu ga abin da gidan Hashim za su yi koyaya. Daga cikinsu Walid ibn Mugira ce, a'a, kun san yana yawan cewa da an taɓa shi Allah ne zai rama masa, to mu ƙyale, ba haka za mu yi masa ba, ƙure shi za mu. Kaga a nan sun yadda cewa in sun taɓa shi Allah zai rama. To sai suka janye wannan. Aba Jahal ce, Asi ɗan Wa'ili, je ka gidansa ka ce ina kiransa. Izo gidan ma'aiki, sallama ya fito, ice sa Aba Jahal sun ce ka je, suna son ganin ka. Ice ka je ka ce musu suna kafirai, ina annabi, ba wata hanya da za su aiko in je kiransu in je musu. Gida i faɗa, sai Aba Jahal ce mi masa wayo mana. Suka ce, Abal Hakam, ya za a yi wayo? Ice mu ce za mu musulunta, yanzu aka gan shi a nan. Shikenan, ka je ka ce za mu musulunta. Izo ya samu manzo Allah, ya ma'aiki, Aba Jahal ya ce in ka zo za su karɓa addinin musulunci ne. Yace yawwa, to ka ji hanyar da zan je, ka ce musu gani nan akan sawunsu ina zuwa. Manzo Allah yake so ya haɗa sahabbai, ba sa nan. To ina da wani jaki, shi manzo Allah malamin jaki fasihi, ba daƙiƙin jaki irin jakunan mu wa'annan ba, na jakunan mu daƙiƙai ne mako, shi ko na manzon Allah malami ne jakin. Sai aka ji ilimin da jakin yayi. Annabi zuwa ya kama kunnen jakin ijawo shi, ka je gidan ɗan Kuhafata Abubakar Saddiqu, ka ce in ji ni zo ina kiransa. Jakin ya tafi tiryan tiryan, ina zuwa gidan Abubakar sai tara an sa tufaniya da gwafa an danna bakin gidan. Sai ya kuka, ya kuka, ya ji shiru, sai ya ɗau kansa ibuga ibuga, Abubakar, sai ja na taɓa ƙofar gida. Ina zuwa ya buɗe jakin, sai ya kwanta ya kuka, sai ce in na fahimce ka ma'aiki ne ike san gani na. Jakin bai zama malami ba. To yanzu wani jaki zaka ce tafi gidan wane? Waye ga sungun sungun shi ke kawai zai inda ka kada shi nan zai shi kenan. To bar da jakin ma'aiki, komai na ma'aiki sai ga ya bambanta da kowa. I shiga ya gyara, i fito, ice da jakin na manzan Allah, tashi mu tafi. Jaki ki tashi, tashi mu je. Jaki ki tashi, sai sunkuya i kama kunnen jakin annabi, ice ya kai jakin ma'aiki, saboda darajar mai hawa kanka wallahi ba zan iya hawa kanka ba, saboda kimar mai hawa kanka ma ba zan iya shigewa gaban ka ni dan Kuhafata in tafiya ba. Jakin sai ya miƙe, sai ya shige gaba Abubakar Sadiku yana bin sa. Bai gane kimar annabi ba. To idan mutum bai gano annabi ba, jakin bai fi shi ba. Shine abin da rayuwa take tafiya a kansa. To haka ne, in har baka gano kimar manzon Allah ba, wallahi jakin ya fi ka. To ƙarshe sai ga su ice yaya, ice ai Jakin ya sanar da ni wani abu, na fahimci kana kira na, ice gaskiya ne. Su Amr bin Hisham sun ce in je. Ya ma'aiki, ka ƙyale su, ce aje. Ta ɗauro Allah ya fusgo wani daga cikinsu. Aka haɗa sahabbai suka tafi gidan Abajahal. Ana zuwa aka tadda su suna shan wani abu a cikin kuttu, shine giya. Annabi je ce, Abajahal, ka ce in zo za ku musulunta? Ice eh, duk abubuwan da kai na baya shi ba gwaninta ba, ba tsafi ba, ba sihiri, gashi nan dai kayi abubuwa ratata gasu nan, amma wannan da za mu tambaye ka shine na ƙarshe, muna gani to magana ta ƙare. Manzo Allah ce to kun yi alƙawari na ɗaya kun saba, na biyu kun saba, na uku kun saba, na huɗu ma, na biyar, wannan ne na shida. Abaja ya ce to daga wannan in dai ya yiwu ba saɓani. Ya ce to me za ku tambaya? Utubatu ɗan Rabi'a ya ce da Abajal, tsaya ni zan tambaye shi. Ka ce kai annabi ne? Manzo Allah ya ce gaskiya ne. Ya ce to in dai kai annabi ne, sai Abajal ce a tsaya, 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 ya ka Utubatu, na san gabo ne kai, me za ka tambaye shi? Sai ce ni na san tambayar ba ta da amsa. Ice to gaya mun inji. Zan ce in dai shi annabin Allah ne, wannan saman ta faɗo. Abaja ce in ta to zaka tare? Ice ya ce to ba shi zaka tambaye shi ba. Ka san wawa ne a cikin su ma, gabo ne. To tunda ba zai iya ba, kaga me amfanin tambayar? Ba zai iya tarewa ba in ta to. Ice to tunda ba za ka iya ba, to ba ita za ka tambaye shi ba. Dama ya san wautarsa, tunda yana cewa annabin yana cewa ta to wallahi rikitowa za ta. To kuma in ta rikito ka ga mai tare ta? Babu. Kaga hallaka ta zo a lokaci kankani. Sai Abaja ya ce to ba haka za ka yi masa ba. Kaga kenan suna sane da annabi annabi ne, amma saboda kafirci da taurin kai ba za su sallama masa ba. A ƙarshe sai Abaja ya ce ya ma'aikin Ƙuraisha fannin gidan Hashim, mu tambayar da muke so ma mai sauƙi ce, amma muna ganin ba za ka iya amsa ta ba. Wannan amsa ta shi zai ba mu mu tabbatar da kai annabi ne. Manzala ce to fara, me za ka tambaye ni? Farko sai Abajal ashe ya ɗauki dabino, dabino ƙwaya bakwai ya sa a jihunsa. Wai ke so tambaya annabi guda nawa ne? Sai ce da manzan Allah, me a jihuna? Sai manzan Allah ce ba komai. Sai ce da su Utuba, kaji ko kun san dai abun? Suka ce mun san abun da yake a jihunka. Ice ya ma'aikin Allah, ka ce ba ba komai? Ice ba komai. Ka kalle ni fa. Ice ba komai. Abin da yake gunka ya dawo hannun Muhammadu, baya hannunka. Ya sa hannu haka iji babu. Sai ce da Utuba, a kaga mutum ya aka yi ɗebe su. Wai ma tunaninsa ya aka yi bar jikin shi da ya ga annabi can gashi bai zo kusa da shi ba, amma tuni annabi ya ɗauke abun bai shina ba. Sai ya juya ice Aliyu, ice na'am. Dabinan nan guda nawa ne? Ice bakwai. Dabinan ka nawa ne? Ice bakwai. Ice to ba shi dabinansa. Aka ɗau dabinan aka bashi. Abaja ya karɓa, ice na rantse da Lata da Uzza, wa'annan su ne dabinan. Annabi ce to ka imani da Allah, ni annabi, wannan duk da nake nuna ma annabta ce, tunda ka san ni na san ka, a gaban ku aka haife ni, amma duk cikin ku ba mai yin abin da nake dan ku tabbatar da cewa ni annabin Allah ne. Sai Abaja ya ce ai ba wannan ne tambaya kawai ba, da saura tukun, waccan ba ita bace, da saura. Ice to me sauran? Me wancan ƙofar gidana? Manzo Allah ce a dutse ne ƙarami. Ce to in kai annabin Allah ne, ka ce dutsen can yayi faɗi yayi tsawo, sai mun ce ya isa. In mun ce ya isa, sannan ka ce tsago ƙasa izo nan gaban ka ya tsaya. In ya tsago ƙasa ya zo gaban ka na ya tsaya, ka ce ya tsage gida huɗu. In ya tsage gida huɗu, ka ce zakara ya fito daga cikin dutsen. In zakaran ya fito, ka ce kiran sallah irin wannan kuke yi. A ƙarshe mu ga wasiƙa ta azurfa fara tas ta fito, amma rubutun jiki baki ne. Sannan a ɗauko ta, in an ɗauko ita wasiƙar muke so ta karanta da kanta da kalmar da kuke kira ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kai in mun ga wannan mun yadda kai annabi ne daga yau. Magana a bajali kenan. Manzo Allah sai sun kuyi da kansa ƙasa. Uthman bin Affan sai ya taso, sai ce amma aikin Allah, waɗannan tambayoyin da suke masu kansa akan rashin kan gado suke ma tambayar, suna ɗaukar abin da ba haka ya kamata su yi ba. Sai annabi ya juya, sai Jibril ya zo. Ya ma'aiki, Allah ya ce ana gaida kai. Bayan haka da dutsen da ya tsawo ya faɗi da kai kiransa izo, da ya tsago ƙasa da izo gaban ka ya tsaya, da ya rabe gida huɗu, da fitowar zakaran, da kiran sallar, da wasiƙar, da rubutun, da karanta kanta da kanta, ikon waye, mulkin waye, isa waye? Ice na Allah ne. Ice to Allah ya ba da umarni, kai kaɗai ake jira kai aikinka. Shikenan magana ta ƙare. Manzo Allah ya miƙe tsaye yayi godiya ga Allah, sabai ya ce Allah ya karɓi lamarinsa. Shi sa annabi kana taɓa shi to Allah ka taɓa shi, zai ma magana.
Shi za ga duk wani mutum da zai ce kaza kaza akan Annabi, zira ma ido ka ga ya ƙarshen sa zai zo masa. Wannan shine ka'idar Annabi dama. To wallahi Annabi ya miƙe sai mu'ujizar da ba a tambaye shi ba. Ya ɗauki hannunsa na dama ya bubbuga da hannun hagu, sai ruwa tsartsar ya rinka tsartuwa tsakanin 'yan yatsunsa. Sai Abajal ce, a'a, tsafin fa ya kai tsafi, kaga wani ruwa ta hannunsa, ka taɓa ganin ruwa a jikin mutum? Sabbai suka rinka tara ana sha. To bayan an gama, Annabi ya yi alwala da wannan ruwan da ya fito daga cikin jikinsa. Bayan ya yi alwala sannan ya kallaci dutsen. Ya kai wannan dutse, aka jiye ni shi, ya ce labbaika ya rasulillahi wa sa'adaika. Ice man ana? Ice anta rasulillahi. Ya kai dutse, ya ce amsa kiranka ya ma'aikin Allah. Wane ne ni? Ce kai ma'aiki ne na Allah. Ice in ka da kai tsawo kai faɗi kana nan. Dutsen da ya girgiza ƙura ta tashi, sai ga yana tsawo ina faɗi. Sai Abajal ce ya isa. Utubatu ce ya ƙara, ce a'a, kada ya zo daidai ya kifo mu, ka san shi zai iya haka. Sannan manzo Allah ya ce to ya isa. Ya tsaye da shi iya nan, ya muku Abaja ce yayi duk yanda ake buƙata yayi. Annabi kuma kiran dutsen ya amsa ma, wane ne ni? Ce kai ma'aiki ne daga Allah. Yace in ka da keto ƙasa ka zo nan gabana. Dutsen ya gaba i ba i tangal tangal i keto ƙasa, yanda ka san auduga haka dutsen ya koma saboda laushi. Ito yana faɗi yana haka ina haka, izo gaban manzon Allah ya dawafi ya dawafi, ce assalatu wassalamu alayka ya habiballah. Annabi ce ka amsa kiran Allah, ka amsa kiran manzon Allah. Yaya nake? Ice kai ma'aiki ne na Allah. In ka da tsage gida huɗu, dutsen ya girgiza ya baya tsage gaba ya tsage dama ya tsage hagu ya tsage. Manzo Allah ce da sa Abajal yayi, suka ce yayi. Saura fitowar zakara. Annabi ce ina sane, tambayar ku ne wannan tsagewar da zuwan yayi, suka ce yayi. Manzo Allah ya kalli zakara, ya kalli dutsen, yace zakara da izinin Allah fito daga cikin dutsen nan. Jibrilu ina tsakiyar Sidratul Muntaha a zaune, dama baya barin nan, in ka ga ya ban nan Allah ne ya aiko shi. Annabi yana faɗa sai Allah ce Jibrilu kafin leɓen ma'aiki na sama ya haɗe da na ƙasa a gun faɗar zakaran, ka ɗauko zakaran nan na saman saman bakwai ka kai shi duniya, duniya maka inda ma'aiki yake, ka huda da shi ta ƙarƙashin dutsen ya bullo ta saman dutsen ya ba da shaidar ni Allah ni na aiko Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To kaji wannan ita ake kira mu'jiza ta manzan Allah. To shi sa Jibril ice so uku na taɓa wahala a rayuwata gaba ɗaya. Ice wahalar farko, Allah ya ƙago jannatu adanin biyadil qudrati da kun faykuninsa, ita ce farkon aljanna wacce Allah ya fara kagowa. Sai Jibril ce Ubangiji ina so ka ban dama da kaina da jikina in je inda ka kago jannatu adanin. Sai Allah ce Jibril na halicce ka da fiffike 600, kowane ɗaya ninka duniya 70, kuma na baka fiffike 600,000, kowanne ya ninka duniya bakwai. Kalli nan kafa gadan al'arshi, sai kallata, Allah ya ce ga fili nan tashi ka je. Iski fiffiken nan ɗaya bayan ɗaya 600 suka ƙare, 600,000 suka ƙare, sai faɗo a tsibirin wasu mala'iku ya faɗo. Babban mala'ikan ita so ya ɗauke shi, kaga wani ƙaramin mala'ika, wannan wani mala'ika ne kuma, saboda girman mala'ikun da suke wannan wajen kuma. Shi sa aka ce halitta Allah ba a gama sanin girmanta. Kaga dai abin da ya ninka duniya so 70 kuma 600, amma ya faɗo gaban wani ya ɗauke shi ce ƙarami ne, yaya shi kuma yake? A ƙarshe sarkin mala'ikun da yake gun sai ce kawo shi mu gani, sai aka bashi, ya riƙe Jibril a hannaka, ito na goshinsa sai ga an sa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Sai sauri isauka da kan gadansa ya ɗora Jibrilu, ya ɗauki mafici na haske ya rinka wa Jibrilu fifita ta haske. Da hankalin Jibrilu ya dawo inutsu, sai ce ya ku mala'iku, duk mala'ikan da kuka taɓa jin sunansa ko ma ba a ji sunansa ba, wannan shine shugabansa, shugaban mala'ikun Allah ne wannan. Jibrilu ina za ka je? Ice zan je inda Allah ya kago jannatu adani. Ice gaskiya ne, wallahi in an kasa tafiyan nan gida 70 baka ɗau ɗaya ba, kuma kai ka fi mu sanin Allah, amma shawarar da zan baka koma ka ce Allah ya kai ka. Jibril da rarrafe idawo Sidratul Muntaha, ijefar da goshinsa a ƙasa, ya giyathal mustagisina, ya mai taimakon wa'anda suka zo neman taimako, ya ubangijin al'arshi mai girma, ni bawanka Jibril na gajiya, amma ina so ka kai ni da ikonka da mulkinka da isarka. Sai Allah ce kun Jibril zamo, sai ya zamo a wajen kawai. Kibtawa ido Allah ya kai shi gun kawai. Shine ya tashi ijuya ijuya, wata mata aljanna ta saki haƙorinta iga walalai, sai faɗi na subhana rabbiya a'ala. Ta ce Jibrilu i fara saka dago da kanka, ni mata aljanna ce.
Sai ce to ke ko a al'ummar duniya ke matar waye? Ta ce ni mace ce ɗaya daga cikin al'umma ta Annabi Muhammadu, annabin ƙarshen zamani. To kaji, ɗaya daga cikin al'umman nan Allah, wannan matar tana daga cikin matansa. To ice na wahala a wannan. Na biyu, lokacin da Namaruzu ɗan Kan'ana ya kama Annabi Ibrahim ɗan Taraha, ya ɗaure shi, ya yi matsirara, ya sa shi a cikin majajjawa, ya haɗa wutar da ta gagar ko'ina a wannan zamanin. Dan sun haɗa wutar, kamar wutar tana nan a taƙaice, su kuma suna gwarzo, amma an ta buso daga gwarzon su fita a guje su can, sai ta kama wajen da wuta. Kaga ya za a saka shi kuwa? Kaga ba zai yi ba. To shedan sai ya zo da ɗan sandansa ya ce samari ba ku da basira, kun yi wutar tafi ƙarfin ku, amma ni na ga mun janiƙan wata majajjawa zan muku ita. Shine musu wannan majajjawas. Ice ku ɗaga dutse mai nauyin Ibrahim, sai ku ɗora a cikinta, ku ware mutum 80 nan, 40 nan, 40 su ja. In suka saki dutsen in yi dira akan wutar, to ina tabbatar muku in kun wa Ibrahim haka za ku jefa shi. Shine suka yi musu wannan, suka ɗau Annabi Ibrahim suka saka shi. To kuma a lokacin haske na Annabi Muhammadu alayhi salatu ina jikin shi Annabi Ibrahim ɗin. Aka ɗaure shi za a cilla shi. Mala'ikun sama ta ɗaya da ta biyu har zuwa ta bakwai, sarki ya tabbata ga Allah, ga khalilinka, abokinka, za a jefa shi a wuta. Allah ce ku je, in yana buƙatar taimako a yi masa. Jibrilu izo, ice baya son taimakonsa. Mika'il izo, ice baya so. Israfila duk su ice baya so. Suka ce to roki Allah. Ice haba Jibrilu, in ce da Allah mai shi ya aiko ni, a gabansa ake, yana nan ma ina jin abin da ake. Me zan ce masa? Ba fa kurma ba ne, ba makaho ba ne, ba bebe ba ne. Shine tawakkalin Annabi Ibrahim. Da aka ja majajjawa aka cilla shi ya fita, sai hasken Annabi Muhammadu ya je idda harshen wutar, sai wuta harshenta sai ya ɗauke gaba ɗaya, sai ta zama garau shirun gis. Yana dira Allah ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Yana dira sai ta katse inda aka ɗaure shi wutar. To kafin ya je, Allah ya ce da Jibrilu kan ya dira a wutar, ka je aljanna, ka ɗauko riga, ka ɗauko shimfiɗa da matashi, ka ɗauko kofi da ruwa da tufa da dabino. Yana dira ga wa'annan tare da shi. Jibrilu yana Sidratul Muntaha, ice na narke, na baje, na shiga da ya hayu, na fito da ya kayyamu, na jefa masa. Komai i shiga yanda ake buƙata. Annabi Ibrahim yana dira kawai sai ya gan shi da riga a jikinsa. Ki gan shi a tafi, sai ka tashi ka ɗora sallah ka ba bali babu adi. Abin da ake rono la ilaha illallah, an ka yadda da wannan kai musulmi ne, shikenan magana ta kare. Maka kenan abin da aka yi kenan. To da aka koma Madina, duk a nan aka yi addinin, a nan aka kafa addinin a Madina a shekara 10. To sahabbai suka ce ya wani abu za mu ɗauka wanda in an faɗe shi kowa zai fahimci lokacin sallah yayi? Sai Annabi ce to ku ban shawara. Ɗaya ce a busa ƙaho da kyau, da an ji sai a taho. Annabi ce a'a, nasara ne suke yi. Ɗayan sai ce to ni shawara ta a ɗau ƙarfe da ƙarfe a buga a buga, da ya ƙara da an ji a taho. Sai Annabi ce a Yahuda ne suke wannan. Sai wani ce to ni shawarar da zan bayar a haɗa wuta, da an hango ta a to. Sai ce majusawa ita suke bauta, na gida ko bai san an hura ta ba. Amma ku je kwanta, Allah ya sanar da mu abin da yake so a kiran sallah da shi. Mutum biyu, mutum huɗu kai suka yi mafarki, biyu an ɗauke su an kai su Ka'aba ɗakin Allah, har da Abu Mahzura da Umar bin Khattab. Ana kewaya da su ana cewa ce ne Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, ashhadu, har zuwa kiran sallah. Shi kuma Abu Mahzura ina da daɗin murya, Annabi yasa aka daɗa sanar da shi kiran sallah. Annabi sai ya farka, ice bila nan gun ya daɗi, a sa shi a asubahi. Shi dalilin sai aka sa shi kawai a ciki. Kaga ba hadisai ba ne, amma sahabbai ne suka gani kuma Annabi ce a tabbatar da shi. To a ƙarshe kaga menene ifaru? Zakaran ya kiran sallar, sai ga wasiƙa ta fito faratas ta azurfa. Manzo Allah ya sa hannunsa mai albarka izaro ta, ya ɗaga ta a taron. Kun ganta? Suka ce eh. Abu Jahal ce to komai yayi, saura ka buɗa kakkai magana, muna kallon bakinka, ita za ta karanta kanta. Ka ji ba duk abin nan da ya faru, sai karatun wannan wai shine zai gagara. Manzo Allah sai ya riƙe taka, yana buɗawa, duk wanda yake gun sai ga wata walƙiya ta dake idansa, iji kuma kalmar la ilaha illallah Muhammadun rasulullahi ta fito daga ciki. Sahabbai suka faɗi saboda imani.
Aka rungumi ma'aiki ana jaddada imani, a nan ma ifa fusgi sama da mutum 500 masu imani a zuciyarsu, a cika ake. Sannan fa annabi yana kabbara, sahabbai suna yi. Ice da manzo Allah, to mayar da wasiƙar amma kakka ninke ta. Wai yana ganin idan ya ninke za ta fi shiga bakin zakara, amma tana tsaye ba za ta shiga ba. Sai ce in ka ninke kai ba annabi ba ne, a tsaye muke so ta shiga. Ka ji fa duk wannan abun na baya. Sai manzo Allah ya daɗa warware ta ma, ijata ta jawo ta ƙaru. Sai ce da zakaran, buɗe bakinka. Da ya hankace yaga tun daga sama bakin zakaran ya tsaya, leɓensa na ƙasa ya taɓa ƙasa. Abu Jahal ce, kai, tsafi ya kai tsafi, wannan neman ai shigewa zan cikin bakin zakaran. Ka ji fa duk wannan abin da ike gani. Kaga rashin arziki ya tabbata, ya tabbata wannan mutum dama ɗan wuta ne. Manzo Allah sai ya ɗora ta, ta zama ɗan mitsiliya akan harshen zakara. Sannan ya ce rufe bakinka, ya rufe, haɗe haɗe, ya ce to ka bi Allah, ka bi manzan Allah, koma. Yana koma Jibril ya riƙe shi. Manzan Allah ce dutsen haɗe haɗe, i ɗawafi ga annabi sau uku, izo gaban annabi ya tsaya, suka ga tsakiyar dutsen nan ya tsage, ta nan sautin yake fitowa. Annabi ce ka koma, ka bi Allah, ka bi manzan Allah. I juya i tafi, i gaba i ba, irin ka naƙashi yana rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. I koma can i da su, annabi ce haɗe ka tsuke ka koma inda kake. I koma. Manzan Allah ya jogun su Aba Jahal, kun ga aikin Allah, kun ga aikin manzan Allah, menene imaninku da Allah? Suka ce za mu yi shawara. Ka ji fa shawara ma za a yi. To daɗin da ma'aiki ji, ya ga da ijuya an bi shi yau gaba ɗaya kowa ya to. Wannan ma bai sanya Allah yake ba a ranar, sai ya rinka cewa la ilaha illallah. Kaga an yi mai an ƙaru. To akwai wani ƙarami, ƙarami ne a gun Aba Jahal, ma'ana a kafiran ƙarami ne a gaban Aba Jahal. Duk a gabansa aka yi wannan. Sai Aba Jahal ya ce, Asi ɗan Wa'ili ce na mu ɗauko diga mu ɓamɓaro dutsen a yanka zakaran a kai ma a ce ya tashe shi kuma. Haji mahaukaci, zakara tuni na Allah ne yana sama. Da aka sa diga aka saro, sai ga dutsen ƙarami. Aba Jahal ce ku yadda da magana ta, tsafi ne, kun ga gashi dutsen ya zama kankani amma da ina na ya zama babba. Sai wannan yaron ƙaramin kafirin sai ya ce ya Aba Jahal, ina ganin kimar wannan Muhammadun da darajarsa a gun Allah, ita ta sa dutsen ya ƙara girma da tsawo. Aba Jahal ce to kai munafiki ne a zuciyarka da Muhammadu. Ya ɗau igiya i shaƙe shi, i kashe shi. Aka gaya manzon Allah, ya ce ɗan aljanna ne, ya tafi da ni. To dan Allah yaya wannan i zauna yake son manzon Allah? Wancan bai taɓa cewa la ilaha illallah ba, amma ya yarda darajar manzon Allah ce ta janyo haka. To yaya mumini ko
Iso ibusa wa annabi Adam ruhi, shine rai. Sai Allah ya ɗauko iko daga cikin mulkinsa, shine ruhi wannan. Yasa manzo Allah ce kar ku ce ruhi ina mutuwa, babu kyau. Siffa ne daga siffar Allah, shi rai da ka gani. Kai dai za a zare naka. In na mumini ne ya tafi iliyun a sama, idan na kafiri ne ya tafi sijiyun a ƙasa, ko ya tafi wani gu, wani dausayi ne, wani barzaku ne a sama. Matattarar ruhi kenan. Ranar da za a busa sai ya fito ya shiga cikin jikinka, kuma sai ka kama aiki. Dan ma'aiki ya ce in ka san mutum a nan duniya, idan ya mutu, in ka samu daraja i samu, to in ya riga ka ruhin can, kai ma da ka zo barzakun yana ganin ka zai ce, ah, sai yanzu ka zo wani? Ka ce eh, sai yanzu. Ya wahalar duniya? Ka ce ana can fa ana fama, ai da sun sani da tuntuni sun tona. Wallahi haka ma'aiki ya ce. Yace wallahi a ruhi in kun ga da kun san rahamar da za ku tarar, da kun so ku tafi gun Allah. Wuyarta dai a ce aiki ya kyau kawai shikenan. Allah ka taimaka mana. Wuyarta aiki ya kyau, aiki yana kyau, mutuwa ba komai bace. To in ku yi sijiyun, wani kurkuku ne da Allah ya ce ma sijinu. Saboda haka nan ake tara matattarar abu biyu, munafukai da kafirai, na ruhinsu yake zuwa. To a ƙarshe Allah ya ɗauko wannan ruhi sai ya turo shi ya shiga jikin Adam. Jikin Adam ba ƙofa, gaba ɗaya na daskare. Ruhin izo ikewaya sama da ƙasa, gaba da baya, babu ƙofa, sai ya dawo zatin Allah. Allah ce je ka ka shiga jikin Adam. I dawo zatin Allah ba ƙofa. A na uku Allah ce je ka, in ka je ka shiga tilas, ma cire ka tilas. Da ruhin nan ya shiga cikin sauƙi sai ka mutu sauƙi, amma tun da ruhin nan i shiga tilas, za a cire tilas. To shi sa annabi yake cewa almautu wahidun wasababu kasirun, kullu nafsin za'iqatul mauti. Mutuwa dai ɗaya ce, hanyoyinta suna da yawa, amma fa duk rai zai ɗanɗana mutuwa.
Wallahi ba za ka yi kuka ba sai ka ɗau wafatin Annabi Muhammadu. Ka gama shi fadanci ake mar, ladafi ake masa lokacin da aka zo ɗaukar ransa, kuma tambayarsa aka yi, Allah ya ce a ɗauka ko a bashi. Amma wallahi Jibrilu kasa tsayawa ya kalli manzon Allah lokacin da ruhinsa zai fita. Wanda na san a tarihin nan a can ƙarshe za mu zo wajen, shi isa ba za a taɓa wajen ba. A ƙarshe wannan ruhi da Allah ba shi umarnin ije tilas da ije, sai ida wurwura ya shiga ta tsakiyar maɗugar kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Shi yasa ruhi ya shiga ta tsakiyar ka, sai ake fara janyo shi kuma ta ƙarƙashin ƙafa. Shi ta kan ibhamin ƙafa, ta nan ake fara janyo ruhi kuma lokacin da mutum zai mutu kenan. To saboda haka yana shiga, mala'iku suka ga gun yana da wurwura, sai wani baƙin abu ike zubowa, shine gashi. Akan Annabi Adam alaihi salatu wasalam sai Allah ya ma shimfiɗa da gurbin ƙwaƙwalwa guda 73, hanyar jini da jijiya guda tara. Allah subhanahu wa ta'ala sai sanya ma wani sili riɓi guda biyu. Ɗaya aka shimfiɗa jikin ƙwaƙwalwas, sai aka shimfiɗa wani abu kamar jini-jini, taɓa-taɓa, nama-nama, sannan aka shimfiɗa wani silin a kansa, sannan aka fata kala uku aka ɗora akan Annabi Adam, sannan aka tsiro da wata shuka ta Allah, ita ce suma. Shuka Allah kenan, ka aske ta fito, da za ka yanka gun kuma jini za ka gani. Wannan hikima ce ta Allah da gwanintarsa. To a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala dai ba sai an faɗi yanda komai ya faru a jikin Adam ba, duk an sani. Wannan ruhi ya rinka tafiya ina faɗuwa, duk inda ya faɗo gun sai ya canja. Har wannan ruhi ya gama jikin Annabi Adam. Annabi Adam ya zama me? Ya zama tsoka da ƙashi, jijiya, ɓargo, gurunguntsi, tantakwashi, majina, farce, gashi da makamantansu da kun faikunu. Kamar yadda Allah ce, inna mathal Isa inda Allahi ka masal Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Haka Allah ya ce. Allah ce, ai misalin halittar Isa kamar Adam ne. Muka ce ya zamo Isa ba uba, ya zamo. Muka ce ya zamo Adam yana taɓo, ya canja, ya koma nama da tsoka, ya koma kawai. Wannan hikima ta Allah ce. Wa'annan guda biyun akwai hikima Allah a kansu. Dan Annabi Isa ɗan Maryam, hikimar da Allah i cusa, i cusa, i cusa a tare da shi, shine cikon halitta Allah na huɗu. Allah da ya ƙago Adam ba uwa ba uba, sai ya ƙago Hauwa a ta jikin namiji uba, shine Adam, ba tare da uwa ta tsuguna ta haifi Hauwa ba. Kuma da aka tashi halittar nan gaba kaɗan za mu ji, a cikin ƙibta ido Allah ya ƙago Hauwa. Mu kuma fa Allah ya mutu hanyar uwa da uba, kaga kala uku kenan. To sai Allah ya so kuma ya halicci mutum da uwa amma ba uba, shine Annabi Isa. Allah ya cika mai halittarsa ta huɗu, shi kuma sai ya kore wa'annan duk, shi ba shi da wa'annan. Shi yasa sai mana hikima, i nuna gwanintarsa ta Allahu. Ya ƙago mara uwa da uba, ya ƙago mai uba, ya ƙago mai uwa ba uba, ya ƙago mai uwa da uba. Kaga ya daidaita mu baki ɗaya. Shi yasa al'umma Annabi Muhammadu al'umma ce mai seti madaidaiciya. Kaga al'umma Annabi Isa, a halitta Annabi Isa kafirta suka yi, kafirta suka yi su. Domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, misali, lokacin da Allah ya so ya halicce shi, Hannatu, Hanne, kun ga ita ce mai, ita ce mahaifiyar Maryam, matar Imrana. Sai ta so Allah i ba ta ɗa namiji, saboda ta ga Imrana yana share Baitul Maqdisi, ya zuba ruwa, i shimfiɗa, i komai. Da ta ciki sai ta ce, Ubangiji, wannan cikin nawa na baka shi ya rinƙa ma hidima, namiji ne. Sai ta gaya Imrana, sai ce, kin yi kuskure, ‘ya'yanki duk mata ne, wannan ma mace ce. A ƙarshe mai sai ta haifi mace. Ta ce, inni sammaituha Maryam, na so namiji, amma duk da macen ce na ambace ta la aiba laha, ma'ana Maryam fassara ta wai babu laifi, ba aibu, ita ma namiji na so, amma tun da macen ce shikenan. Sai Allah i karɓa, i karɓi Maryam ɗin a bakacin bakancen da Hannatu ta yi. Wallahi da ta shekara 7 sai ta daina cin abincin duniya ita Maryam. Daga sama Allah yake saukan mata da abinci.
Ta zama waliya ta Allah, don babu annabi mace. Da akwai annabi mace, sai a ce mahaifiyar Annabi Musa mace annabi ce, domin Allah ya mata wahayi kai tsaye aka yi mata wahayin, amma bata zama annabi ba saboda mai ba mace annabiya, haka manzan Allah ya ce. To da ta samu shekara 9 daidai a rayuwarta, kawai rannan sai ta ga wani jini ya dan bullo mata haka. Ta ɗauki wani tsumma da ta ɗan sharo, ta ga jini, da ta jefar sai ta ga ba jini ba ne. Sai Allah ya mata wahayi a zuciyarta ta je ta wanka kawai. Ta ɗebi ruwa ta kai yamma da Baitul Maqdisi, ta je ta ajiye, ta dawo, ta ɗauki ƙoƙo, tana tafiya sai ta ji takas takas a bayanta, tana waiwaiwa. Allah ya bamu labari yace fatamassala laha basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum madaidaici, ta san shi. A Bani Isra'ila ana ce mata Taqiya, idan ya ga mace sai ya zina da ita dole. Tana kallo sai ta ga a ranta wannan taqiya ne. Qalat inni a'udhu birrahman minka in kunta taqiya, ina neman tsari a gun sarki na Araman daga sharrin ka kai in ka zamo kai ne taqiya ɗin nan da ake faɗa. Kala ya ce a'a, innama ana rasulu rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya, ni ma'aiki ne na ubangijinki, ai zuwa ne in baki ɗa tsarkakakke. Qalat a anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Tace kai, yaya ɗa zai zamo a gare ni wani mutum bai taɓa taɓa ni ba, walam aku bagiya, kuma ni ban zamo karuwa ba. Ice ƙala kazaliki ƙala rabbuki huwa alayya hayyinu, Ubangiji ya ce a gaya miki ya baki ɗa namiji bai taɓa taɓa ki ba, shine ƙanƙanin abu a gunsa. Ta ce ba zai ba. Ice ai haka za a yi. I riƙe jelarta, ta ja ija, ta ja ija, sai ya busa. Ice in Allah ya nufin yin abu, abin da zai ce kun, sai ya busa fa yakunu. Take annan sai ta ji wani abu daga nan kokon gwiwarta ya shiga zi, sai cikinta, sai ciki ya tudu, ciki i girma. A awa ɗaya cikin Isa i shiga, shine ruhi, ruhullah i shiga awa ɗaya. Naƙuda ta kama ta awar, ta bazama daji, hankalinta a tashe, tana mitu qabala haza wa kuntu nasiyan mansiya. Kai, ina ma in mutu kafin in haifi wannan ɗan, in zama mantacciya a manta da ni, da a ce na haifi ɗa ba namiji. Allah jefa mata wahayi, ga dabino can ku tutture da biki durƙusa gunsa, in kin je ki girgiza shi, wa huzi ilaiki, ki girgiza shi. Allah ya ce za mu mai da shi ɗanye, idogo, i ƴaƴa, i nuna a lokacin ki ci ki sha. Tana haka ko dabinon sai ta ga ya miƙe da hannunta, ya can sama, ije ya dasa 'ya'yan, ya nuna jawur, sannan i karkato kanta, ice ya Maryam, ɗebi ki ci, in ji Allah. Kaga dabino ne ku tutture kuma a lokaci ɗaya. Ta gutsura ta sa a baki ta ci. A ƙarshe ta ji irin ruwa yana fitowa daga jikinsa, ta sha ruwan. Tana sha ko naƙuda ta kama ta. Tana yin gaba hankalinta a tashe, sai ta ji a nan ɗinta an riƙe ta daga nan ɗinta, ɗan ya fito bata shina ba har ya zo nan. Da ta ɗaga ka sai ta ga yaro kyakkyawa, gashi ya bazama a bayansa, idansa da kwalli gaɗar gaɗar, ya mata murmushi, haƙoransa reras, sai haka Annabi Isa. Ta rasa, sai ta ɗauke ta taɓe bayan da za ta yi, ɗanta ne. Ai sai Allah ya turo mata wahayi, to Allah ya ce ki yi bakancan azumi, ma'ana kake magana da kowa. Maryam ta koma daji, Allah sai turo mata Jibrilu izo ya ce ya Maryam, ki koma cikin mutanenki, Ubangijin da i baki wannan gwani ne, akwai abin da zai. Maryam ta da cikin gari, sai ko suka biyo ta yan uwa da mutan gari. Maryam, ya haka? Ya ukuta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Akwai wani Haruna wanda shi ma ina share Baitul Maqdisi, suna aiki tare da shi, shi ma wali ne, ba Haruna dan uwan Annabi Musa ba, dan ba tare suke zamani ba, shi sa suka dangana ta da shi. Ya ke ƴar uwa Haruna gun ibada, babanki ba mutum banza ba ne, babanki ba karuwa ba, ya haka? Ta shiru. Jibril ce nuna ɗan, fa asharat ilai, sai ta nuna ɗan. Qalu kaifa nukallimu biman kana fil mahdi sabiya. Suka ce kin nuna mana ɗa, ya za mu zance da yaron da yake akan ragga goyensa, wato zanen goyensa na haihuwa. Kawai sai suka ga yana mutsu mutsu Annabi Isa, sai ta sake shi a lokacin da ta haife shi. Ai tana sakinsa sai ya kewaye ƙasa, suka buɗa, i kewaya da izo tsakiya idda kigun, sai sanda ta fito, sai riƙe ta, sai ce inni Abdullahi Atani likitaba waja'alni nabiyyan, sai kama wa'azi Annabi Isa. To me ya kamata su yi anan? Su yi imani, domin me ya ce? Inni Abdullahi, ni bawan Allah ne ko? To ai sai suka ce, to wannan diyan da aka yi wannan, in ba shi ne Allah ba, to dan Allah ne. Abu sai ya lalace. To yi samu al'umman zan Allah ba wannan, duk abin da za mu ji sai dai mu ƙara imani, mu tabbatar da Allah ne wannan abun, ba ma karkacewa. To ta wannan ne manzo Allah yake cewa lalle ku sahabbai ku yi wa Allah godiya da ya bar ku, in kun ga mu'ujiza ta annabi kuke riƙe annabin, ku ji daɗi a ran kuma ku so wannan annabin, amma ba ku fanɗarewa Allah. Ma'ana ku riƙi wannan annabin Allah ne ko ɗan Allah ne ko suna da wata alaƙa ta ‘yan uwantaka ga Allah. To a ƙarshe Annabi Adam bayan ruhin nan ya gama jikinsa baki ɗaya, mala'iku Allah ya ba su umarni, idan kun ga ya canja ga barin taɓo, ku yi me? Ku faɗi ku yi masa sujada ta gaisuwa, shine fasjudu li Adam, ku gaida Adam. Jibrilu shi fara faɗuwa, Mika'il ya bi shi, Israfilu, Azra'ilu, fasajadu, sauran mala'iku suka faɗi, illawa illa Iblisa, sai wannan ɗan iska la'ananne shine shedan. Ku duba fa, shugaban rundunar sama ta ɗaya, ta biyu, har zuwa ta uku, shine jagora. Kan wani mala'ika izo duniya nan kan ƙasa ya bauta Allah, shi ya fara dira a duniya tun ba Adam ma dai an ji a baya. Amma Allah ya ba mu labari ice kowa ya faɗi illa Iblisa a ba, sai shaidan ne ya ƙi ya tsaya ƙerere, wastakbara, i girman kai ga Allah. Allah ya ce wa kana minal kafirin, i zamo daga cikin kangararru butulu. A ƙarshe Allah ya ce, Azazilu, dan me ba za ka yi sujada ga abin da ni Allah na ƙago shi da kun kunu ba? Ya ce, ya Ubangiji, na fi shi. Allah ce, a wajen wa? Ice ka halice shi da taɓo, ka halice ni da wuta, wuta ta fi taɓo. Allah ce, to ni kuma wannan taɓon ya fi ka. Kaga abu ya lalace. Sai ce ka je na la'ane ka. Allah ina gaya ma haka, sai ya fuffukensa sai ya faɗi, i koma abal jinnil awwal. Mala'iku ba su da zuciya, ba su da farji. Take annan Allah ya dasa ma zuciya, ya dasa ma farji a cinyar dama na namiji, farjin mace a cinyar hagu. Aka koro shi wajen aljanna. Allah subhanahu wata'ala ce da Mika'il, Jibrilu, ku je aljanna ku ɗauko buraka. Suka je aljanna suka ɗauko buraka. Allah ya ce ya ɗora Adam. Aka ɗora Annabi Adam a kai. A wata ruwaya kuma suka ɗauko buraka suka tsaye da ita. Jibril in Mika in Annabi Adam yana zaune, Allah subhanahu wata'ala sai ije fi Annabi Adam da gyangyaɗi na kamar sakan 2 ko 3. Da ya gyangyaɗa haka, sai Allah ya ɗalli haƙarƙarinsa na hagu, izaru guda ɗaya. Sai Annabi Adam ji an taɓa shi, yana farkawa sai ga mutum kusa da shi, shine Hawa'a. Kun ga Allah ya nuna mana gwaninta, ba sai ya biye biye zai iya halitta ba, a'a, dan ya nuna mana shari'arsa. A take a nan Hawa a girman su ɗaya da Adam, tsawon su ɗaya, faɗi komai iri ɗaya, sai dai tana da sura ya mace, yana da sura ɗa namiji, an sani. To a wannan lokaci Allah subhanahu ta'ala sai yasa aka ɗauki Annabi Adam da Hawa aka ɗora su a buraka. Wata ruwaya Allah ya ce a kai su ga ƙudurar Allah. Aka kai su ga nan waje bayan waje, waje bayan waje, har suka tunkari al'arshin Allah. Annabi Adam ya hango wani irin ƙyalli da sheƙi, yana zuwa kusa sai ga wasu ƙirori guda uku. Sai Allah ya tusa ma ilimin ludanni, shine ilimin da baka yi agun wani ba Allah ya sanar da kai. To sai Allah ya sanar da Adam ya karanta wa'annan su kira guda uku. Ta farko iga an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta biyu iga an rubuta Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ta uku iga an sa La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Annabi Adam ya karanta basmala, ya karanta hamdala, izo kan hailala, akwai mala'iku sun cika suna tasbihin Allah a gun. Sai ice la ilaha illallah Muhammadu, sai ya tsaya iya nan. Sai ji mala'ikun gun sun daina tasbihin, sun koma salatin Muhammadu Rasulullahi. Allah ya ce, Jibrilu, ka gaya Adam mai wannan sunan da na kara shi da sunana ba a faɗa a shiru, in an faɗa ni ma Allah salati nake ma, ba shiru nake yi ba. Annabi Adam ya ce, ya Jibrilu, to ya ake wa shi wannan Muhammadin salati?
Jibril ce, to ya Ubangiji, ka ji maganar bawanka Adam, ya ake wa shugaban bayinka salati? Ce to ka ce da Adam ya ce ni Allah in wa Muhammadu salati, dan ni na san me salatin Muhammadu. Kisa ga duk wanda ya salatin ma'aiki me yake cewa? Allahumma salli, Allah ka yi salatin ka kake cewa. Dan an ce ma to kai ya me ma'ana haka, baka shina ba. Shi Allahn da yake salatin shi san salatin. Sai dai malamai sun yi maganganu akan salatin, sun kasa shi kisimi kisimi, wanda shi ma na san a wannan abin da muka tsaro za a zo kansa. To a ƙarshe an nuna wa Annabi Adam ƙudura Allah, amma sirrin abin aje a kai shi ya ga matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ya gani, Allah ce a dawo da shi kan mumbari, aka dawo da shi. Bayan an dawo da shi kan wannan mumbari, wato nan sama saman bakwai kenan, Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauki sha'awa da ƙaunar Hauwa a ya cusa a zuciyar Annabi Adam. Annabi Adam gashi ga Hauwa ga mala'iku, sai miƙa hannu zai kama hannun Hauwa. Jibril ce ya Adam ma bari, kar ka taɓa ta. Yace ya Jibrilu, ya za ka hana nan taɓa abin da Allah ya halitta dan ni? Ce to ka bari Allah ima umarni mana. Sai ce haka ne ya Jibrilu. Sai Allah ya ce Jibrilu ka ce da Adam ya ba da sadaki ya zama shi ne sadakinsa da Hauwa a wanda zan wajabta a kan zuri'arsa, ta wannan ne zai zama sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala, wato ya sunnanta bayansa kenan. Kaga wannan gun da Allah ya duk littafin da ka ɗauko min yanzu na fikihu tsakanin Izziya, Risala, Askari, a ƙarabu lawwani, sani mudawwana, fikihu suna har zuwa ƙarshe, kai ko hadisai ka ɗauko ba za ka ga sama da wannan gun da Allah ya ba. Sai dai mu mun ɗauko mun rakito mun ɗora kanmu. Allah dama ce la yukallifullahu nafsan illa wus'aha amma laha ma kasabat wa alaiha. Haka Allah ya ce ba na ɗora rai sai abin da za ta iya gwargwadon ikonta, amma ba in ta rakito Allah ya ce sai in ƙyale ta in ga ya za su yi da abin. Kaga yadda Allah ya ɗin nan aka ce Adam ya kasa daki. Annabi Adam ice ya Jibrilu, ai ban mallaki komai ba sai kaina, kaina ma gani na nai. Sai Allah ce Jibrilu ka gaya wa Adam wannan da na haɗa sunansa da sunana imar salati guda 10, a wata ruwaya ƙwaya 3, a wata ruwaya guda 20, kamar inda ya zo a littafai daban-daban kenan. Jibrilu ce to naji, ai Adam ya ce naji na bi zan yi. Allah ya ce to Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ku zama waliyai na Adam, ni Allah zan zama waliyin Hawa'a, mala'ikun da ke ku zama shaidu. To Allah ne i abin, ai zai iya cewa tafi na ɗaura auren ku. To dai ya nuna mana yanda ike so sai haka. To wannan gun da aka yi haka shine a rubuce a duk wani littafi, ba za ka ɗauko sama da wannan gun ba. Har yanzu ɗin nan maganar nan da lissafa ma wa'annan dan su ne a hannayen mu malika ne ko? To suna hannun mu wa'annan littafan. Shine kuma a ka ɗauki babun aure, abin da zai gaya ma babu aure sai da sadaki da waliyai da shaidu, shikenan, ba sama da wa'annan. To kuma nan ma haka Allah dama ya tsaro. To kuma duk abin da muka cuccusa, muka cuccusa, muka harkutsa, muka ɗora kanmu, to shine fa yake daman mu har yanzu. A to misali yanzu aure zaka nema fa, in ka kai 3,000 kuɗin aure sai a rena. To nan 3,000 ba Allah ne ce kai ba, Annabi Muhammadu bai ce kai ba, sahabatu ba su ce kai ba. Wa'annan imamai na ɗari na mazhaba kamar Imamu na Malik, Imamu na Ahmad bin Hanbali, Imamu na Shafi'i, Imamu na Abu Hanifa, duk ba su ba, ban san ma wani abu da za a ɗauko a ce kuɗin aure mana, su ban san shi ba. Amma mu mun san sa, kuma gashi ya dame wallahi ka kai 3,000 ka da ƙananan iyaye ce shine kuɗin auren, eh to wannan ba zai abin arziki ba. To shikenan an fara ruguza hanyar. To amma fa duk ba Allah ne ya ce ai ba, a mu ne muka kago kuɗin auren da kanmu. Shi abin da Allah yake buƙata wancan go. Allah ya ce Adam kawo sadaki. Annabi Adam ya salati, an ce shine salati Ibrahimiyya ɗin nan, yayi guda 3 ko 10 ko 20 ɗin nan. Da ya gama Allah ce to mala'iku na ku shaida, na ɗauki baiwa ta Hawwa'a na bai bawa na Adam akan sadaki na shugaban bayina Annabi Muhammadu guda 3 ko 10 ko 20. Suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, gaba ɗayan mu bayinka ne mun shaida. To yanzu Hawwa'a ta zama matarwa Annabi Adam da ɗaurin auren wa Allah.
Kenan Allah ya ce a ɗauko buraka a ɗora su a kai su tafi aljanna inda duk suke so su je su zauna. Aka ɗau buraka aka ɗora Hawa ɗaya, Annabi Adam ɗaya. Jibril ya tsaya a nan, Mika'ili na nan. Aka tafi da su, aka shiga da su jannatun adanin, ta ɓulle jannatun na'imi, ta kai jannatul jalali, jannatul kuldi, jannatul uliya, har aka huda ta jannatul firdausi. Annabi Adam ana zuwa ne ce to Jibril, ainan ne gun zama jannatul firdausi. Allah ya ce to duk abin da yake aljanna ko meye ba iyaka su ci, amma ga wata bishiya nan a gefenta, tunda ita suka shiga, ka ce da Annabi Adam da Hawa wala ta qaraba su biyan hadhihi shajarata, aka yi musu ishara da ita, kan su kusanci waccan itaciya dan fata kuna min zalimina, kada su zamo daga cikin masu zaluntar kansu, ko kuma kada zuri'arsu su zamo daga cikin masu zaluntar kansu. Annabi Adam ice to ba za mu ci ba, za mu zo gunta ma, mun ji mun yadda. Suka hawa can kokolo benen aljanna jannatul firdaus kenan. To sai mu dawo baya wajen shedan ɗin can, Azazilu kenan. Ina waje ina kallon yadda Allah yake wa Annabi Adam ni'ima da rahama. To yana waje sai tunaninsa ibashi, yanzu akan wannan tabo Allah ya kore ni shekara ta dubbai, tun ba taɓan nan nake bin Allah, amma akan wannan taɓan akan sa Allah ya kore ni. To ba sai Allah ya ƙara Annabi Adam daraja ba, sai ɗauko curarren dunkulallen hasken nan, sirrin Allah, hasken Annabi Muhammadu, sai Allah ya turo shi daidai ƙeyar Annabi Adam aka dasa shi. Annabi Adam iga mala'iku sun yi cincirindo sun koma bayansa sun tsaya suna tasbihi. Iwaiwayo iga mala'iku gefe dama da hagu, ya ce ya Ubangiji, mali haula'i ya ƙifuna khalfi sufufan sufufan, Ubangiji me wa'annan suka tsaya bayana suka yi layi sau sau? Allah ce suna kallo zuwa hasken Annabi Muhammadu ne, suna tsarkake ni ta wannan haske. Annabi Adam ice ya Ubangiji, ina so a sa hasken a gabana, mala'ikun su da gabana ma su fuskance ni, kada su koma bayana su tsaya. Allah ya ciro hasken daga ƙeyar Adam aka dasa shi a goshinsa. Dan da nan mala'iku suka dawo gaban Annabi Adam suna tasbihi suna jin daɗi, shi ma ina tasbihi yana jin daɗi. Da me? Da sula hasken manzon Allah. Ai Annabi Adam ya ce ya Ubangiji, wannan haske ina da daraja, ina so in samu albarka da daraja ta wannan haske. Sai Allah ya ciro shi daga goshin Adam sai ya dasa shi a sababa wannan ta Annabi Adam. Sai Annabi Adam ya ni'imtu, ya ni'imtu, jikinsa i canja. Hawa ga ta kyakkyawa, amma da ta kayar da Adam sai ta zama ba ta da kyau akan hasken Adam, saboda hasken manzon Allah a jikinsa. Sai Annabi Adam sai ya rinka jin motsi a nan ƙeyarsa, yace ya Ubangiji, ko wani abu ya saura ne a bayana? Ina jin motsi. Sai Allah ce akwai hasken waɗanda za su zauna da wannan mai hasken, su ne sabon manzon Allah. Dan idan ka ɗauki wani littafi Nurul Absar na Ahlul Baiti, wato ya kawo waɗannan sabon gaba ɗaya da matsayinsu a ciki ma za ka ga wannan bayanin da nake maka. Nurul Absar fi manaqib Ahlul Baitul Mukhtar. Hai ce idan an tambaye ka me yasa na sa sahabbai, bayan na ambaci littafin Nurul Absar fi manaqib Ahlul Baitul Mukhtar, wato a cikin darajojin ma'aiki da darajojin ahalin gidansa, amma sai na ɗauko sahabbai na zira, ka ce wa'annan sahabbai suna daga cikin wanda suka taimaka mai wannan sunan, kuma 'yan uwansa ne na halitta a jinsiya, kuma 'yan uwansa ne na halitta a ruhi da haske. Yasa sai na sa su a zirin, kuma sannan surukan juna ne su huɗu ɗin nan, kuma 'yan uwan juna ne a sama haka kuma a duniya. Sai ce to Ubangiji, a sanya sauran hasken mu a sauran 'yan yatsuna. Sai Allah ya ciro hasken Abubakar sai ya sa shi a wusuɗa, shine wannan. Hasken Umar a cikin hinsar shine wannan. Hasken Uthman a cikin binsar shine wannan. Hasken Aliyu a cikin ibham shine wannan. Izamo Annabi Adam ya samu ni'ima, ni'ima ta ratsa shi, wa'annan suna jikinsa kuma sirrin Allah ne wa'annan abubuwan. Ga hasken Annabi Muhammadu, ga hasken manya-manyan khulafa'ur rashidina, manyan sabon manzan Allah. Isa wa'annan sabon ba a so a taɓa su, ba a so a taɓa su. Duk abin da suka yi wa'annan guda hudun, zira musu ido, 'yan fadar manzan Allah ne.
Duk wani abu da ka ji an ce ai sun yi kaza bayan Annabi, zira ido, sun zama uwa a gunka, sun zama uba a gunka. A to ai yanda Malam Sha'arani ice, su wa'annan sabbai ko wani abu suka yi bayan ma'aiki, yanda za ka ɗauke su, kai ne ka shiga gida sai ka tarar da mahaifinka da bulala ya zana babarka ya mata tsirara, me ya kamata ka yi? Ka ƙwace bulala ka zane shi, ko kai kururuwa a zo a ganta tsirara? Ice to ba haka za ka yi ba, sai ka kau da kai, ka sunkuya, ka ɗau zanen ka kara mata, baba riƙe, in ta riƙe ka durƙusa, baba ai haƙuri, da wannan ya shigo sai a ji kunya, sai ka fito waje kai addu'a Allah ya daidaita iyayenka. Shi haka za ka yi wa'annan sabon kawai, ko da kaga sun yi wani abu. To abin da Malam Sha'arani ya kawo, kaga babban malami ne na addinin Musulunci, amma sai ibada shawara ga masu jifansu da kalmar da bata kamata ba, ce ga abin da ya kamata a yi musu uzuri, don Annabi ya riƙe su ya ce ga 'yan aljanna, da su muka rayu, da su muka kafa addinin Allah, da su za mu mutu, da su za mu tashi, mu za mu tsaya gaban Allah, haka za mu shiga aljanna da su. To kai me za ka gaya musu in ka tashi? Ba ka da abin da za ka gaya musu, babu. To a ƙarshe Annabi Adam ya samu ni'ima da hasken nan na jikinsa. To shaidan da ya tashi makirci sai ya canja yanayi, sai leƙo aljanna wacce Adam ike ciki, sai ga wani ɗawusun aljanna kyakkyawa ya tashi, sai ce kai, ɗawusun aljanna ya ka wannan go in ka ɗauki karatun Bakara, to wannan kalmar da zan faɗa duk zaka gan shi a jere. Allah ya malamai sun fassara hadisin ma'aiki a sharha, sun sa wa'annan guda biyar ɗin da za a sauke su daga sama zuwa duniya. Ɗawusun aljanna izogun Azazilu, shine shedan, ice ya kai wannan mala'ika menene? Sai ce wallahi nasiha zan baka, amma ba zan baka ba sai ka kai ni gun wancan icen, wato icen da Allah ya ce Annabi Adam da Hawa akan su je kusa da shi. Sai ce ya kai mala'ika, ka fi ni girma, yaya za in ɗauke kan kai ka? Sai ce zan zama wani abu sai ka haɗiye ni, in mun je ka amayar da ni a nan sai in baka nasiha. Ice a'a, ga dai mucijiyar aljanna can ta fi ni girma da tsawo da faɗi. Sai ce haka ne? Ya ce to kiran ita. Yasa Annabi ya ce wannan ya shirya da alhairi kamar ya aikata ne. To haka ma fa in ka shirya da shari kamar ka kaga shi ɗawo su laifinsa, sai ya shiryar da mucijiyar gun Azazilu. Ina zuwa ya ce ya ke mucijiya, a bakin ƙofa akwai wani mala'ika zai baki nasiha, ki je. Kafar ta 99 Allah ya halice ta dan yan aljanna su rinka sukuwa suna jin daɗi. Ta janyo kafar zarab, sai ga ta a bakin ƙofa, sai ga shedan. Sai ce ake mucijiya aljanna, wallahi wata nasiha zan baki, amma ba zan baki ba sai kin kai gun dan icen can. Ta ce ya kai mala'ika, ka fi ni girma, zan kai ka? Ice zan zama wani abu sai ki haɗiye ni, in mun je ki amaya da ni in gaya miki. Ta ce zama. Ya ɗaga kansa sama sai ga Lauhil Mahfuz, Allan Allah. Sai ga a wannan awa sunan da Allah ita jalli ike sarrafa kowa shine ya Hayyu ya Qayyumu. Ka san ko masani ne shedan. Da ya riƙe jikinsa ya ce ya Hayyu ya Qayyumu, ya Hayyu ya Qayyumu, ya Hayyu ya Qayyumu, idda kikirjinsa sai zama kwado, mucijiya sai ta haɗe shi, sai ta koma da shi cikin aljanna wanda an fita da shi. Tana kai shi bakin daidai nan sai ta amayar da shi. Da ya zo fita a ƙarshe sai ya mata fitsari tsar, sai ya zama dafi a cikin kowane maciji na duniya. Sa da maciji ya sare ka kai wa shaidan Allah ya isa. To shi ne sila. To kaga a ƙarshe shaidan sai ya je gun wannan bishiya, bishiya ce ta azurfa, amma kuma ga ta abinci ce. I ɓalli ganyen guda biyu sai ya rinka gogawa, sai ta rinka jin wani abu kamar goge, sai ta buɗe labiran aljanna, sai ta leƙo, sai suka haɗa ido da Azazilu, sai mata haka zo zo. Sai ta to Annabi Adam ya biyo ta, ina cewa ina za ki? Ta ce zo mu je. Sai da ta zo matattakala ta ukun ƙarshe sai ta tsaya a nan. Annabi Adam ina matattakala ta biyar ɗin ƙarshe. Sai ta ce, sai ya ce mata ya Hawa, kaga bai bi ta kan Annabi Adam ba. Su yasa ake cewa in ka bi mace sai ta hallakar da kai. Kaga da ya tashi ya san ta inda zai huda Adam ta jikin Hawa'a ne, sai ya fara kiran Hawa'a. Sai ce ya Hawa'u, na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, ba akan komai Allah ya ce wannan dan ice kar ku ci ba, sai dan in kun ci za ku zama sarakuna a aljanna kuma za ku dawwama har abada, amma in ba ku ci ba wallahi sai Allah ya fitar da ku.
Ka ga rantsi da Allah akan ƙarya, kuma gashi ga fada. Shi yasa Allah ya tsine mai, i bashi suna guda tara. Allah ya ce masa la'in, i kiransa da suna munqadi'u. Wannan ina da fiffike na mala'ika aka mai da shi abal jinnil awwal. Allah ya kiransa da suna ar-rajim, ya kiransa da suna shaytan, ya kiransa da suna abalasa min rahmatullahi. Wannan yanke ƙauna, ba shi ba rahama Allah gaba ɗaya. Shi yasa Allah ke ta mana kashe shaytan miƙiyin ku ne, ku riƙe shi, miƙi ne, kar ku yadda da shi. Kaga a ƙarshe sai ta ce, "Adam, zo ka ji." Adam ya matso, ya akai? Gaya masa. Ice, "Ya Adam, na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, ba akan komai Allah ce kar ku ci wannan dan icen ba, sai in kun ci za ku dawwama kuma ku zama sarakuna, amma in ba ku ci ba Allah zai fidda ku." Ta ce, "Ka ji fa ya rantse da Allah, kuma da girman Allah din ya rantse." Ba ta san kawai fitinanne ba ne. Sai ya ballo wannan ɗan alkaman na aljanna, sai ya ce da Hawa, "Ungo." Sai ta karɓa, ta sauko matattakalar ƙarshe, ya miƙa mata, ta sa hannu ta karɓa. Adam kuma izo matattakala ta biyun ƙarshen, ka gashi ga ita kenan. Sai ya koma ta uku, i matsayi ba ta alawus, ya san in ta ci sai ta zama wani abu. Hawa sai ta gutsura ta ci. Annabi Adam sai ga tana kyalli, tana kyau, tana sheƙi. Ta ce, "Ungo, cika ji da daɗi." Sai ya karɓa. Ina karɓa sai ya ci. Yana ci ya haɗe, ya haɗe, ya gama jin zaƙin a bakinsa, sai ciki fa ya kulle, ciki ya murɗe, ciki ya naɗe. Annabi Adam sai ya faɗi kirma a ƙasa, ya rinka murƙusoso, yana dukan kofunan aljanna, farantan aljanna, ya hau tsinanan. Ita kuma Hawa'a sai ta ji marata ta ɗaure mata kam, sai ta faɗi ƙasa ita ma, inda ike murƙusoso ita ma sai ta kama yi. Shedan kuma sai ya kama dariya, buƙatarsa ta biya. To la malamai sun yi maganganu da yawa. Shi sa ake cewa ba wannan ya fi ƙarfin, ba wannan zai ce ba zai iya zunubi ba, babu shi, kowa ya shi. To Annabi Adam, ka duba aljanna aka ba, Jannatul Firdausi, dan ice kamar inda na faɗa ya fi triliyon yawa, biliyan so biliyan ratata aka ce duka ci, amma ga wani koma baya kakkaci, amma izo ci. Yasa manzo Allah ke cewa da Allah zai ce ga aljanna ka shiga, amma ya ma dokar wani abu, wallahi sai ka fita. Yasa dan aljanna ya shiga ba ya ma doka, komai ake cewa ya ci. Allah dai ya ce ka ci komai, amma kar ka taba wannan abun, in ka taba za ka fito, wallahi sai ka taba shi. To sai malamai suka ce, to ya za a yi da saban da Annabi Adam yi? Wasu suka ce, to ai saban ne ya shiga cikin shari'a, shi saban Annabi Adam. Idan bai ci ba, ba za a haife mu ba, ba za mu zo duniya ba, aljanna ba a haihuwa, an gane? Kuma sannan ba za mu san Annabi Muhammadu ba. A ashe cinsa ma ya zama wajibi kenan a tare da shi. Inda malamai ibn su Ibn Jauzi, irin su As-Sayyidi Abdul Qadiri radiyallahu anhu, duk sun kawo waɗannan maganganun akan dalilin da yasa Annabi Adam ya ci. Kaga dai gashi Allah ya hana shi haka shegu uku ya ma a Qur'ani. Can ai ce, "Adam, ban hana ku cin wannan dan icen ba, dan me kuka ci?" Inda suke cewa, "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina." Kawai ba musu, shikenan mun ci Ubangiji, amma an ba gafarta mana ba za mu zamo daga cikin masu asara. Allah kuma ya gafarta musu a ƙarshe kenan. To an ce da suka ci wannan abu, wannan abu ya faru a kansu. Allah ya san me suka yi, sai ya ce, "Jibril, je ka aljanna gun Adam, na ji na ƙara yana ihu, ka ji me ya same shi." Jibril ya shigo da Annabi Adam yana tautse, bai san inda kansa yake ba. In riƙe shi, i tankwasa shi, i zaunar da shi, i girgiza shi. "Adam, buɗe idan kai." Ce, "Wani abu ne a nan ɗina." Ice, "To ya Adam," ice, "kwa dai baka ci ɗan icen nan ba?" Ice, "Na ci." Ice, "Wai to wallahi Allah bai tanadi gun tsartar da yau ba aljanna, saboda tsarkin aljanna da tsarkin mai shiga aljannas. Dan ka shiga aljanna, wallahi har abada ba kai ba tsartar da yau, ba face majina, ba wani ciwo, duk ciwo da ka sani ba shi aljanna. Yau nan duniya ba wahala ake, malam basir ma ya ishe ka kullum, masu talla kullum basir, shawara kullum, shikenan maganar. To a can aljanna duk ba wannan, an ɗauke mana. Amin. Yace to sai dai a saurari Allah, kuma hikimarsa yawa ne da ita, tunda ka ci akwai hikima Allah akai. To a ƙarshe Allah ya ce a sauke su su biyar. Annabi Adam Aka ce a sauke shi a nan duniya, aka ajiye shi a Hindu, Indiya kenan. Ita ce farkon ƙasa wacce Annabi Adam idira a kanta. Hawa'a aka ajiye ta a Jidda, ake ce mata Hawa'u mai Jidda. Shedan a Babila, mucijiya a Bibisana, ɗawusu a Bi Asibihana. A lokacin haka ake gaya musu wannan wajen. To lokacin da za a saukar da Annabi Adam zuwa duniya, Jibril ya zo ya riko shi, an fito da sai ya ɗan zame. Jibril ce, "Adam, ya kai ƙwace, ba za ka fita ba?" Sai ce, "A zan fita, so nake in roƙi Allah afuwa." Yace, "To ka roƙe shi daga ne." Ce, "A'a, ai ba a jikina ba, ba a kaina ba, ko ba ta hanyar ka ba." Sai ya ce, "To ina kake so a kai ka?" Yace, "Ina so in tawassuli da Annabi Muhammadu." Yace, "To yi." Annabi Adam ya miƙe, yace, "Ya Ubangiji, dan matsayin Muhammadu a gunka, abin da ne kuskure na saba Allah, a yi min afuwa." Sai Allah ce, "Adam, yayin aka yi kasan Muhammadu?" Sai ce, "Ya Ubangiji, na ga kowace sama in na duba sai in ga sunanka da nasa, sunanka da nasa. Na san mai wannan suna da ka kara shi da sunanka mai matsayi ne da daraja a gunka." Allah ce, "Ya Adam, na rantse da girma na da zatina da buwayata, ni Allah ban kago wani abu da nake so ba kamar Muhammadu Rasulullahi." Ce, "Adam, da za ka nemi afuwa a guna ta hanyar Muhammadu a kanka da zira'arka, wallahi duk sai na gafarta muku. Adam, ba wanda zai je ƙofar Muhammadu ya taɓe a gona, babu shi." Ka ji matsayin manzon Allah. In dai ka riƙe shi ka je fadar Allah, shikenan ka tsira. Allah ka ƙara mana ƙaunar ma'aiki. A ƙarshe Annabi Adam aka yi ma afuwa, aka gafarta masa. To Annabi Adam izo duniya. Duniyan nan kamar inda na faɗa ɗazu zafi ne da ita, dama kowa ya sani. Annabi Adam, Allah ya turo Jibrilu da mashi ya huda masa addubura, ya zubar da abin da isaka. To Annabi Adam bayan yi wannan, sai ga Jibrilu da ɗan maraƙi guda biyu, shanu guda biyu daga aljanna Allah ya bayar, da kayan noma duk da muka sani, su garma, su fatanya, da wani abu da ake ce waye da sauransu. Kaga zai shiga wahala kenan. To da aljanna yake ba wa'annan. To amma tun da ya zo duniya, to gaba ga aiki ya zo masa. Shine farkon manomi Annabi Adam. Ita ce farkon sana'a wacce Allah ya sa mata albarka, noma ɗin nan. Eh, saboda haka a wannan lokaci duk aka kawo Annabi Adam komai da zai amfani da shi. To sai Allah ya ce alkaman nan da Adam ya ci, a ɗauko ta zangarnuwa 40 a kawo Annabi Adam, ita zai shuka. Aka Annabi Adam aka ce gashi, in ji Allah, me za a yi? Allah ya ce ai shuka za ka yi. Me ya shuka? Ya ce za ka ga yadda za ka yi. To bai shina ba shi. To shine Annabi Adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya bai Mika'il umarnin ayi ruwa, aka yi ruwa, ƙasa ta jiƙa. Sai ga Jibril ya ce to wannan alkama a sussuka ta. Me ya sussuke? Sai je ballo ma itace, yi masa turmi, ya mata ɓarya, ya ɗau ɗaya doka ta fita, ya ce to haka za ka yi. Annabi Adam da ya doka sai hannun sai ya luhuhu. To shi bai saba ba, wanda aka alice shi da kumfai kuno, original ne fa shi Annabi Adam, ya ƙeri ya setu da setawa Allah. Shi sa duk ɗan aljanna da surar Annabi Adam yake shiga aljanna. Za mu zo gun ne a nan gaba. Haka ya ɗauki wannan alkama zangarnuwa 40 ya cashe ta fes. Annabi Adam bayan ya cashe ta, Jibril ya ce to juye. Me ya juya? Ya ɗaga turmin ya juye masa akan tabarma ta karauni. Ce to wannan ita ce juyewa. Sai ka baka ci. Me baka ce? Jibril ya ballo kaba imar wannan faifai izuba mai dan busa ta fita, ya ce to haka za ka yi. Annabi Adam in yi busa, yan iska ta buso, sai ce yayin yi da jikinsa. Kaga ya shiga shi ma shiƙa kenan. To duk ya gama wannan, to Allah ya ce ka shuka. Me shuka? Ito na isaka masa ɗaya binne, ice to wannan shine shuka. I shuka gaba ɗaya. Allah ce sai ka noma ko kai huɗa. Me huɗa? Sai ɗauki shanun ya ja masa kunya, ya ce wannan ita ce huɗa. Annabi Adam ya ja, tana yi ta karkace tenan wata tenan wata tenan, saboda shi bai iya ba. Sai wani sa ya tsaya daga cikin 'yan marikan guda biyu. Annabi Adam sai ya ɗauki wani ɗan itace zai ɗan dake shi. Iwaiwayo, ya ce Adam, ya zaka dake ni? Adam, lokacin fa da kana aljanna Allah ya saka ka ice karka ci ɗan ice ka ci. Allah ba dukan ka yi ba, ni kuma ka ɗoran kaya ka hau kaina, baka san me tsaye da ni ba, kuma ka dake ni. Ka jo ta hikima. Sai Annabi Adam yake cewa, ya Ubangiji, na roƙe ka afuwa, ka gafarta mu, amma gashi dabba tana gayin magana. Allah ce, Jibrilu, a taɓa kan dabba a shafe, daga yau ta daina magana dabba. Wallahi da yanzu asirin mu a tone ki da ka daki dabba, to in taka kai kayi kaza kayi kaza, kaga asiri ya tori kenan. To sai Allah ya asirta mu saboda matsayin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, muka samu wannan alfarmas. Tun daga nan wallahi dabba ta daina magana, sai dan kai mata abu kawai dai in ta kalle ka ga zunubin, amma ba dama magana, an shafe bakinta. A ƙarshe Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya gama, ta fito har ta isa girbewa. Allah ya turo Jibrilu a girbe. Me ya girbe? Ya isare maɗaya ta faɗi, ice shine girbi. I girbe gaba ɗaya ta bushe. Allah ce ka yanke. Me yankewa? I yanke maɗaya, ce wannan shine yankewa. I yanke. Allah ce to ka tare gu ɗaya kai dami. Me dami? Sai ya dami ɗaya, ce wannan ne dami. I ɗaɗɗaura, ya zo ya tare su gu ɗaya. Ce to sai ka ɗau ɗaya ka cashe. Me casa? Abin da nema a turmin nan shine casa. I ɗauka ya cashe, i fitar da ita ga barin abin nan ɗinta, zuciyarta. To bayan ya yi wannan, ce to Allah ya ce sai ka niƙa. Me ya niƙa? Sai ya je da shi daji ya ɓamɓaro masa dutse, ya ma ɗan niƙa da wannan abun uban kenan, ya zuba wasu ya murtsika suka zama gari. Ce to haka za ka yi. Shi ma ya yi. A ƙarshe sai Jibril ya ɗauko irin ƙato ƙwaryan nan ya yanka ta gida biyu, ya fafe ta ta zama masaki. Sai ce to sai ka zuba a nan, sai ka kwaɓa. Me kwaɓa? Ya ɗebo ruwa ya ɗan juya ma iga ya canja ya zama taɓan garin. Sai ce to shi za ka yi. I kwaɓa, i kwaɓa, ya cika wannan masakin, ya cika wannan masakin. Ya ce to Allah ce ka yi tanderu, za ka yi gurasa ne. Tanderu a Jibril, me tanderu? Sai ya kwaɓa ƙasa ya gina mata tanderu guda ɗaya, shi kuma ya guda 11 suka zama guda 12. Sai ka dunkule ka saka. Me dunkulewa? Ya cura ɗaya manna ma, ice duwa ka za ka yi musu. Ya yi ga baki ɗaya duk abin da aka ga.